Ƙaunar su shine almasha'una bin namima. Manzo Allah ce su ne masu yawo da annabimanci tsakanin mutane, almufarriquna bainal ikhwan, wanda suke tarwa tsakanin mutane. Kana son mutum, yana son ka, kuna ƙaunar juna, wani munafiki sai zai shiga tsakaninku ya lalata tsakaninku. Almultamisuna libara'il atharat, manzo Allah ce su ne wadda suke ƙoƙarin neman abin da zai cutar da mutane. Akwai mutumin da shi a kodayaushe almutalammisun, kullun nema yake lilbara'il atharat, abin da ka kubuci da shi mai cutarwa ya ga ya sa maka. Da wannan malamai suka ce dukkan mutumin da yake sa wa mutane damuwa yana cikin wannan hadisin. Ka sa akwai mutumin da shi kullum burin sai tare ya ba da labarin tashin hankali. Ku kula da BBC, ku kula da Voice of America, me suka fi son faɗa, alkhairi ko sharri? Sharri. Akwai mutumin da shi burinsa shine ga ya ɓata mutane. Yanzu wannan wanda yake da cuta da ya san zaman shi da mutane zai yi wata mu'amala da zai samu cuta, ya faɗa wannan hadisin. Akwai mutumin da ya san yana da HIV, amma zai sami yarinya lafiyayya budurwa ba ta da cuta, ya ɗauke ta ya lalata ta ya sa mata cuta, ya faɗa cikin wannan hadisin. Malamai suka ce da mutumin da zai sami yarinya kamammiya ba fasika ba ya koya mata fasikanci, ya shiga cikin wannan hadisin. Kaga ya samu kubutacciya sai ya lalata mata tunani. Akwai magana da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min sharrin nasi.